Labarin ya fara da wata yarinya wadda take makauniya kuma marainiya. An tsinci yarinyar ne a ƙofar gidan marayu tun shekaru 12 baya da suka wuce. Sannan duk tsawon shekarun nan da aka ɗauka babu wanda ya taɓa zuwa ya nuna ɗan uwanta ne. Haka yarinyar ta kasance take rayuwa. Wani abin mamaki da yake faruwa a duk lokacin da makauniyar yarinyar nan ta yi kuka, karnukan da suke ƙofar gidan marayun su ma sai su buɗe baki su dinga kuka, su dinga guje-guje kamar za su ɓalla ƙofar gidan su shigo. Sunan wannan yarinyar Husna. Nan ne inda labarin ya fara. Da akwai wasu ma'aurata su biyu wanda sun fi shekara 30 suna neman haihuwa amma ba su samu ba. Bayan sun zo gidan marayun nan, ganin Husna suka yi, suka ji ta kwanta musu, suka nemi alfarma za su ɗauke ta don su ci gaba da kula da ita. Amma wani abin mamaki da ya faru, bayan fitowar su ƙofar gidan, karnukan nan hana su shiga motar suka yi, suna ta musu haushi kamar za su cije su. Ba su rabu da su ba har sai da suka ga Husna ta koma cikin gida. Tukunna karnukan suka rabu da su. Haka ma'auratan nan suka haƙura da ɗaukar Husna suka tafi. Ita ma Husna abin na damunta saboda bata san me ke tattare da ita ba har wa'annan karnukan suke yi mata haka. Ita kuwa mai kula da su ta yi matuƙar tsanar Husna. Kusan duk lokacin da aka zo ɗaukan Husna abin da ke faruwa kenan. Haka take sa Husna a gaba take mata faɗa. Ke me yasa ba ki canja hali ba? Kusan duk lokacin da aka zo taimakon ki take dinga tsorata mutane da wannan mummunar ɗabi'ar taki. Kin san irin wahalar da nake sha wajen kula da ke? Kusan duk lokacin da ta ga mai mata faɗan nan, Husna shiga ɗaki take ta zauna ta kuka. Su ma wa'annan karnukan haka suke kama kuka. Kusan kafatanin ragowar marayun tsayawa suke suna kallon ikon Allah. Ba wanda yake iya zuwa kusa da ita saboda suna tsoron meye abin da zai faru. Haka Anti Ladi ke nuna mata karan tsana a cikin marayun nan. Saboda haka kusan ko da yaushe Husna take zaune a cikin ɗaki. Husna ta kasance tana da wata baiwa da take da zazzaƙan murya wanda ta iya rera waƙa. Sannan lokacin da ta ji damuwa ta yi mata yawa, takan zama ita kaɗai ta dinga rera waƙa domin samun sauƙin abin da ke mata ciwo a zuciya. Haka take gama waƙanta, ba wanda yake sauraron ta sai wa'annan karnukan da suna jin muryanta suke yin kuka. Haka Anti Ladi za ta shigo, ki rufe mana baki, kin takura wa mutane. Ko an gaya miki muna buƙatar waƙar ki a nan ne? Baki da wani aiki sai dai ki ciki sha a nan wajen. To ina so ki ji da kunnen ki. Nan da wata 2 in dai ba wanda ya zo ya ɗauke ki, ya zama dole ki bar gidan marayun nan. Maganan nan ta sa Husna ta ƙara shiga cikin damuwa. Take ta fara sake-saken, to in an kore ta ina za ta je? Take ba ta yi wata wata ba, ta roƙi Ubangiji ya bata mafita. Kwanaki ne suka yi ta shuɗewa, kowace rana da irin baƙin cikin da ake cusawa Husna. Kusan ko da yaushe idan ranta ya ɓaci, tana ƙoƙarin dannewa saboda ba ta son karnukan nan na waje su ji. Wata rana da yamma, kafatanin marayun nan sun sa kayan su tsaf-tsaf da wasu suka kawo musu ziyara domin taya su murnar zagayowar shekara. Wasu ma'aurata ne masu kuɗi kuma, Bello da kuma matarsa Balaraba. A wannan karin sun zaɓi za su kawo gidan marayu ziyara ne. Ita kuwa Anti Ladi tana gefe tana ƙoƙarin shawo kan duk wani yaro da ke gefe a wajen ya nemi guri ya zauna. Kowane yaro ya fito, amma banda Husna, saboda Anti Ladi ta samu Husna ta gargaɗe ta kar ta kuskura ta zo wajen taron nan. Haka Husna ta saurare ta, ta yi biyayya wa maganar da ta faɗa mata. Tana zaune a cikin ɗakin nan, kawai ta kama rera wata waƙa. A yayin da ake gudanar da shagali a wajen nan, sautin muryarta ne ya ɗauki hankalin Bello. Bello tsayawa yayi yana sauraron waƙar, ya rasa daga ina ke jiyo sautin murya. Jiyowa yayi ya tambayi Anti Ladi, wa yake rera wannan waƙar? Haka ya tambayi Anti Ladi, ko ma wace ce wannan ta iya waƙa? Anti Ladi tsayawa ta bata bashi amsa ba. Bai jira ta bashi amsa ba, haka ya biyo hanya yana bin hanyar da sautin muryar take. Yana cikin tafiya Anti Ladi ta tsayar da shi. Wannan muryar da kake ji fa na wata makauniyar yarinya ce, ba wani abin da za ka yi da ita. Bello da matarsa ba su saurare ta ba, wucewa suka yi suka ci gaba da tafiya. Anti Ladi bata ƙara karaya ba, ƙara tare musu hanya kafin su ƙarasa, take faɗa musu yarinyar tana da matsala, kwata-kwata ba ta da mu'amala, takan yawan ɓata ran wa'anda suka kai mata ziyara. Amma duk da haka magana Anti Ladi bata musu aiki ba. Bello zuwa bakin wata ƙofa yayi ya tura ya buɗe. Husna kwa da take rera waƙan nan, shiru ta yi saboda ta ji alamun wani ya shigo. Wani abu ta dinga yi kamar wanda ta yi laifi. Da ta ji an tsaya, Husna buɗe baki ta yi ta ba su haƙuri. Ta ce musu ku yi haƙuri idan na ɓata muku. Ni ina yin waƙa ne ba dan na takura muku ba. Amma na ga kamar na takura muku, ku yi haƙuri. Ko matar Bello matsowa kusa da Husna ta yi tana hawaye a fuskarta. Ba laifin da kika mana ƴata. Kawai mun jiyo sautin waƙar ki ne kuma waƙar ki ta taɓa mana zuciya. Bello shi ma matsowa kusa da Husna ya tambaye ta, yaya sunanki ƴata? Cikin rawar murya ta buɗe baki ta ce musu sunana Husna. Bello ya ce wa Husna, in ba za ki damu ba, za ki ƙara rera min wata waƙa in ji. Husna wannan maganar da ta ji ta ƙarfafa mata gwiwa, inda ta nemi guri ta zauna ta fara rera musu waƙa. Kafatanin wajen sai da ya ɗauka, inda suna zaune a gefe suna murmushi suna kallonta. Take Anti Ladi ta ƙaraso ta kalli Bello, ta buɗe baki ta ce musu bai kamata dai yaran da suke gidan nan ba wannan yarinyar ce za ta muku. Ta kasance makauniya ce, ba ta da wani amfani illa ta dinga haifa muku matsala. Idan kuma kuna buƙatar matsala a gidanku, to za ku iya ɗaukar ta. Take Bello da matarsa ba su yi wata wata ba, suka cike duk wata takardu na ƙa'idoji na ɗaukar yaro, suka ɗauka Husna suka tafi da ita. Bayan sun fito daga gidan, Husna ta zauna a mota, gabanta na waɗuwa, ta wata ɓangaren kuma tana jin sabon ƙarfin gwiwa. Ta kasance tana matuƙar farin ciki na barin gidan marayu yau. Tun tsayin shekara 12 da take a ciki, Husna ta kasance cikin farin ciki ba tare da sanin irin rayuwar da za ta je ta shiga nan gaba ba.
Bayan sun ƙarasa gidan Bello, duk da Husna ta kasance ba ta gani, amma da jin yadda take jin sawun tafiyarta da kuma yadda in an yi magana wajen yake ɗauka, ta san cewa babban gida ne. A yayin da ta ji ta taka wani kafet, ta ji tun da take a rayuwa ba ta taɓa taka irinsa ba, ta gane cewa nan gidan masu kuɗi ne. Bello da matarsa samunta suka yi suka ce, daga yanzu ke ma kin zama 'yar gidan nan kuma kina cikin tsaro da kulawa. Matar Bello ta buɗe baki ta ce mata, kuma muna so ki saki jikinki saboda nan shine sabon gidanku. Duk abin da kike buƙata akwai 'yar aikin Musalima, ita ce wadda za ta dinga kula da ke. Ita ce za ta dinga kula da duk wani shige da ficen ki na gidan nan. Daga nan matar Bello Laraba ta ɗauke ta ta hau da ita sama ta kai ta ɗakinta. Bello da Laraba sun kasance suna da wata 'ya wadda ake kiranta da Zulai. Zulai ta kasance tana kallon su daga saman bene na duk abin da yake faruwa. Ta matuƙar shiga cikin kishi a lokacin da ta ga ana hawowa da Husna sama. Nan Zulai ta shiga cikin wani ɓacin rai da wani matsanancin kishi saboda a tunaninta kulawar da ake bata yanzu za ta ragu. Husna za ta ɗauke musu hankali su daina kulawa da ita. Ƙawar Zulai samun Zulai ta dinga ziga ta. Kin ga wannan yarinyar da aka kawo, irin kulawar da ake baki da yanzu raba ta biyu za a yi, ta dinga samun rabi. Kina kallo fa har ma'aikaciya aka ɗauka aka bata. Ina jin sun ɗauko ta ne saboda sun fara gajiya da ke. Wannan maganganun da aka faɗa wa Zulai sun yi matuƙar tasiri a cikin zuciyarta, inda ya ƙara rura wani wutar kishi a zuciyarta. Ta ƙudure a ranta sai ta ƙulla duk wata kitimurmura da ya kamata wadda za ta sa Husna ta bar gidan nan. Haka ta faɗa a cikin zuciyarta, nan ba da wata jimawa ba za ta bar gidan nan. Bayan an yi satuttuka, Husna ta saki jiki tana yawo a cikin gidan nan. Zulai sa mata mai tai a hanyar da za ta biyo. A yayin da Husna ta zo ta ƙaraso ta taka man nan, suɓalewa ta ta waɗa ƙasa, ta bugu da ƙasa. Ita kuwa Zulai laɓewa ta yi a wata kwana tana mata dariya. Da gudu Salima ta taho ta zo wajen Husna inda ta zo ta ɗaga ta. Duk da haka Zulai bata haƙura ba. Ta je ta samu abincin Husna ta sa mata wata guba da za ta lalata mata ciki kuma ta sa ta rashin lafiya. Haka Husna ta dinga zariya cikin banɗaki. Sanadiyar hakan ya sa har ta rasa ƙarfin jikinta. Ita kuwa Salima da ta fuskanci rashin lafiyarta ta tsananta, ta ɗauke ta ta kai ta asibiti. Bayan likita ya duba Husna, cewa yayi guba aka sa mata a abinci ta ci. Da jin haka Salima ta san ba wanda zai aikata wannan in ba Zulai ba. Amma ita saboda ita ma ba ta da wata fawa a gidan, haka ta ja bakinta ta yi shiru. Kullum tunanin Zulai wace irin sabuwar mugunta za ta shirya mata tare da wannan ƙawar ta take ba ta shawara. Wata rana da daddare, a yayin da kowa yake ɗakin sa yake kwance yana bacci, Zulai wani mummunan abu ta aikata. Shigowa kicin ta yi ta ɗauka wuƙa. Ta tsara za ta yi hakan ne saboda iyayenta su kalli Husna a matsayin mara gaskiya. Zulai ba ta yi wata wata ba, ta sa wuƙan nan ta yanka hannunta, inda ta dinga zubar da jini. Sannan ta ɗauka wuƙar ta je ta sa ta a ƙarƙashin fulan Husna. Ta fito falo ta kwarma wani uban ihu, ta kirawo iyayenta. Hankalin iyayenta ya yi matuƙar tashi, inda mahaifinta ya matso kusa da ita ke tambayanta ta yaya aka yi hakan ya faru. Buɗar bakinta ta ce Husna ce ta yi ƙoƙarin kashe ni lokacin da nake bacci. Dama ta daɗe tana faɗan ta gaji da ganina a gidan nan, shine kawai yau ta yanke hukuncin za ta kashe ni. Iyayen Zulai maza maza suka yi suka tafi ɗakin Husna. Bayan sun ƙaraso ɗakin Husna, tarar da ita suka yi tana kwance tana bacci, ba ma ta san abin da yake faruwa ba. A gefen filanta kuwa duk alamun jini ne. Bayan baban Zaliya ya ɗaga filan, wuƙan nan ya hango kamar yadda ‘yarsa ta faɗa musu. Matarsa Laraba kuwa buɗar baki ta ce, ai ko da gaske ne abin da Zulai ta faɗa. Ita kuwa Salima da take a makance ba ta san me yake faruwa ba, tambaya ta yi, wai me yake faruwa ne? Buɗar bakin Bello ce mata yi, ke kina da abin da zaki faɗa mana? To jama'a, lokaci yayi halinsa, ku kasance da mu domin samun ci gaban wannan labarin, inda za mu ji meye abin da yake faruwa da Husna kuma wane irin hali za ta shiga. Mun gode, sai mun ƙara haɗuwa a cikin wani labarin.